أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Jama'a 'yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da abin da ya shafi lafiyar jikunanmu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntube mu daga ƙarfe 11:30 na safe zuwa 4:30 na yamma a lambar mu ta MTN. Lamba ta Zen ga yanan an rubuta, za ku iya tuntuɓan mu daga ƙarfe 9 na safe har zuwa ƙarfe 9 na dare. Allah shi datar da mu. Mai magana Shu'aibu Ibrahim Akarami, wanda yake gabatarwa a wannan tasha mai albarka. Yau cikin ikon Allah da yardarsa wasu magunguna ne na kawo muku, wanda wannan abin da zan gaya maka idan kana haɗa shi, kana shan shi ko kuma kana yin shi, zai magance maka cututtuka da dama, zai magance miki cututtuka da dama. Da farko wannan magani magani ne na muguwar kishiya, maganin muguwar kishiya mai shiga wajen boka, mai zuwa wajen ɗan bori, mai zuwa wajen matsafa domin biyan buƙatar ta ko kuma biyan buƙatar 'ya'yanta, ko don mallake miji ya ƙyale ki, ko don sa miki makulli sai an je saduwa da ke a kasa sai ita, don ta sa ki faɗa da mai gidanki. Muguwar kishiya idan kina amfani da wannan, bi iznillahi rabbi kin fa ƙarfinta har abada. Za ta yi ta tayi ne daga kina ƙara lafiya. Ki riƙe wannan a rayuwarki, ya zamanto miki ruwan shanki, ya zamanto miki ti ne na sha, ya zamanto miki abinci daman wa lahaman. Kin fi ƙarfin mugun kishiya insha Allah. In namiji ne kana wannan magani ne na hassada, duk hassadan mai hassada in yana maka sai dai ga kana ƙara gaba. Magani ne na mugun makwabci, magani ne na wato masu son ganin bayanka a harkarka, baka tsare ma kowa komai ba, kana gaisuwa ta mutunci da mutane, kana mu'amala da mutane na kirki, gaisuwa da ban girma akan yadda addini ya tsara kana yi da mutane. Amma wani so yake ga ka daina sa gilas, wani so yake ga ka daina sa hular da kake sa, wani so yake ka daina hawa motar da kake hawa. Haka nan ba kai mai komai ba, zai shiga ya fita duk inda zai je ya makala makala ya kullum boto domin a jefa maka wata rashin lafiya wadda za a yi ta fama, a yi ta neman magani a rasa yadda aka yi, zai je ya yi. Haɓa ɗan uwa, me ya tsare maka? Shi ya ba kan shi? Ko shi ke ba kan shi? Ina ruwanka da lamarin shi? Kai ma ka je ka nemi naka mana. Amma sai ka ce a'a, ni'ima ce Allah ya mai, ka ce sai ta gushe. Wannan wani irin hali ne? Irin waɗannan mutane wanda suke bibiyar bokaye da sunan malamai ko 'yan bori ko matsafa su je su kulumboto domin su ga bayanka a aikinka, a kasuwancinka, a al'amarinka. Idan kana wannan, bi iznillahi rabbi, wallahi ka fi ƙarfinsu har abada. Duk wani wanda yake bibiyar ka domin ya ƙulla maka wani sharri, kan jama'a, dan adam mugu ne wallahi. Ba abin da ya dace da dan adam wallahi sai dai ƙasa. Imagine kawai ka je ka ƙirƙiro sharri da ka je ka ƙulla abin da ka ƙulla, mutum yana zaman zaman shi, bai san hawa ba, bai san sauka ba, ba CDD ba saɗaɗa.
Kawai a zo a ce mishi kai ne kai ma wacce kaza, kai ne da kai aka haɗa baki aka ɗauke kaza, ko ku kana zaune a kawo ma dankara dankaran barayi su ce kai kake sa su, a yi maka sharri domin biyan buƙatar wasu a nan duniya. Idan kana wannan, bi izinin lahi rabbi, ya zama maka daman walahaman. Abin da ya sa muke maimaita, ba wai ka ɗan riƙa yin shan ruwan tsuntsaye ba, yau ka yi gobe ka bari, ko ka yi ka ɗauki lokaci ba kai ba. A'a, ya zama maka da'iman, kamar yanda yake da'iman ga wanda ya ba da wannan sirrin da wanda ya ba da wannan asirin, kai ma ka yi. Insha Allahu rabbi, in ka ga wani abu ya zo, to wani abu ne wanda Allah cikin ƙudurarsa da ikonsa ya kaddara zai same ka domin ya cire maka wasu zunubanka, ya yafe maka wasu laifukanka, sai ya jarabce ka. Amma in dai sharrin masu sharri, kulumboton masu kulumboto, asirin masu asiri, in kana wannan ka sai dai su ta yi ka kana gaba. Me wannan? A sallar ka ta asuba, a sallar ki ta asuba, idan kika yi sallar asuba, abu ne mai sauƙi, sai dai wahalar yi. Ki karanta ƙul huwallahu ƙafa uku, falaki uku, nasu uku. A sallar ki ta magariba, ki karanta ƙul huwallahu ƙafa uku in kin gama, falaki uku, nasu uku. A sallar ki ta isha'i, ki karanta falaki uku, nasu uku, ƙul huwa uku. Idan za ki kwanta bacci, a kan gadon baccinki ko a kan gadon baccinka, kai subhanallahi subhanallahi kafa 33, alhamdulillah alhamdulillah kafa 33, Allahu akbar Allahu akbar kafa 34. Kullum ki wannan, kai wannan, wallahi azim sai dai su buga su baka. Kun gani, abu ne masu kaɗan, ‘yan kaɗan, amma jurewa shedan ba zai bari a ci gaba ba. Amma duk wanda Allah ya taimaka ya riƙe waɗannan abin da na lissafa, ku tambaye rayuwarsa, ku tambaye shi rayuwarsa. Amma kar a manta, a baya na ce kyawawan ɗabi'un da kake da al'umma, da gaisuwa ta mutunci da kake ma al'umma, ma'ana ba wulaƙanta ɗan adam, ba cin zarafin ɗan adam, ba cin amanar ɗan adam, a kuma kana biya ma mutane haƙƙinsu, musamman abin da ya shafi na wajibi a kanka, iyalanka kana tsare musu mutuncinsu, kana biya musu bukatunsu daidai gwargwado, to Allah zai taimake ka. Amma idan kai azzalimi ne, mugu ne, maciyin amana ne, wanda bai taimakon al'umma ne, bai kare haƙƙin wanda suke ƙarƙashin shi, to wannan kuma lamarin ka yana wajen Ubangijinka. Ni dai na baku, Allah ya sa ku gwada. In kun gwada, kun fara samun nasara a rayuwarku, ku sanar da wasu su ma su yi. Shi ne saƙon. An isar, na isar, kai ma ka isar, sai mu tarayya cikin lada. Allah ya mana albarka, ya muku albarka duk inda kuke. Kar a manta da subscribing da sharing da comment. Ma'assalam.